San kowa mai halin kirki a bar aikewa. Mai kyawun hali sannan ga tarbiyya, ke ce matar so, sannan da haƙuri ga kuma tarin ilimi, ke ce matar so. Ha, matar so ake yin aure. He, matar so ake yin aure.
Ai ya san ina son shi. Saboda na zubar da mutunci na na ƴa mace har na furta mai ina son shi. Wannan bai ishe shi hujjar da zai sa ya ji a ran shi ina son shi ba.
Ya ishe shi, amma shi ma ya sha furta miki kalmar yana son ki ya fi so 100. Ta ya za ki iya kwatanta nauyin waɗannan kalaman da ya faɗa miki ya fi so 100 da wanda ke kika faɗa mai so ɗaya kawai?
Matar so, matar so, matar so, matar so, matar so, matar so, matar so.
Ko da a bakin maƙiyi kalmar so tana da daɗi, bare kuma ta masoyi. Ni na tabbatar yana son ki, hora ki kawai yake yi.
Kaka, kin tafi, mun tafi, ina za mu?
Ya za ki ce ina za mu je? Duk inda Allah ya kai mu can za mu je.
Ki haƙuri, kaka.
Ki daina bani haƙuri, Hauwa'u. Haƙurin me za ki bani? Ki duba fa ki gani fa, ke kika fa jawo. Tunda ke kika nuna ba kya son mai gidan nan, ba kya son ɗan gidan. Ya rufa mana asiri, ya kawo mu guri mun zauna muna cin arziki. Kin ce ba a so. Kin fi so shiga matsiyaci muna tafiya duk inda za mu shiga mu je ana koran mu kaman karnuka. Ba shi kenan ba, burin ki ya cika? Ki shiga ɗaki ki je ki ɗauko kayan ki ki zo mu tafi. Kawai abin da nake so kenan yanzu. Ki tashi. Ke maza. Yau, yau, yau. Haka kawai. Yake za a tafi, za mu zauna. Zauna mu ce.
Ya shiga uku.
Subhanallahi. Me zan gani haka? Subhanallahi. Ummi. Me ya faru? Me ya faru?
Mahaifin ya kuri Umar ya ce min kar ya ƙara dawowa gidan nan, ba shi ba ni har abada.
To akan me?
Akan bai dace da ita ba. Kuma ko mutuwa zaki, wallahi ba zan taɓa auren ki ba.
Shi kenan na shiga uku, na mutu, na mutu, na lalace.
Yi haƙuri. Inna ilaihi raji'un. Dan Allah ki haƙuri.
Aisha, ban fahimce ki ba fa. Me kike nufi ne?
Kin fahimce ni sarai. Kin ga Laila, ni fa ba karamar yarinya bace da zaki dinga raina min hankali. Duk yadda aka yi akwai wani boyayyen al'amari tsakaninki da mahaifina, shi yasa da farko ya yadda ya amince da auren, ya yadda ya amince aurenki da yayana, daga baya kuma ya ce ya fasa.
Wai kina nufin da gaske Daddy ne yake so ya rusa maganar aure na da Umar?
Ai ba wai ba ne ba. Shi ya faɗa da bakinsa, ya kuma ɗauki alwashin cewa matuƙar yana raye ba za a yi auren nan ba.
Kan bala'i da sake, wai an bawa mai kaza kai.
Look, Laila, faɗa babu wani kwana-kwana da zaki faɗa min, gaskiya abin da nake son ji.
Me kenan?
Menene tsakaninki da mahaifina?
Babu fa, ni ban san me ke shirin faruwa ba.
Akwai.
Idan ma har kina shirin ɓoye min wani abu ne, to ki sani kina dab da rasa wanda kike matuƙar ƙauna. Ni dai na yi nawa, saura ya rage na kin ga tafiya ta.
Ni Alhaji Abba zai so ya kunce wa zani a kasuwa? Ni zai so ya tona wa asiri, zai yi wa wulaƙanci. To wallahi ya yi kaɗan kuma bai isa ba. Sai na nuna mai cewa ni warki ce daidai nake da ƙugun kowa.
Kamar na fi kowa rashin dace, kamar na fi kowa rashin sa'a, kamar na fi kowa matsala a rayuwata. Me yasa irin waɗannan abubuwan suke faruwa da ni ne wai? Haba Umar, wannan wani irin surutu ne ta maganganu kake ta yi tun ɗazu? Na kasa gane inda ka dosa. Ka yi haƙuri mana, mu zauna mu fahimci juna. Ba zan zauna ba Yusuf, ba zan zauna ba. Kamar ya na zauna? Ina cikin wannan halin kake ce min na zauna, to da me zan ji? Na kasa gane inda ka dosa. Ya ce baya sona, ya ce baya buƙatar ya ƙara ganin na ƙofar gidansa a matsayin na je gurin ƙanwarsa. A lokacin da nake ƙoƙarin gyara soyayya ta wadda na rasa ta, a lokacin shi kuma yake ƙoƙarin ya shiga min da wannan magana. Wai kana nufin yayan Ummu? Ƙwarai ko shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Matar so kina nan a raina ginshiƙin rayuwa.
Soyayya adon zuciya ce, matar so yaushe za na huta. Inna lillahi wa inna ilaihi.
To ni dai kin ga na riga na shirya na fito. Sai ki maza ki fito, ban ga amfanin zaman mu a gidan ba. Kin ga wulaƙanta shi haka kawai? Ya sai mana gidan? Ya zamanto kuma kina ta wulaƙanta shi? Hawa'u! Ke Hauwa, ke ki fito fa. Tam. Ina nan dai ina jiran ki. In kin iya ai ni ma na fi ki iyawa. Ehe. Hauwa!
A gare ki kin ji matar so.
Kar ki tsaye da ni fa. Ki fito. Rufe musu ƙofa, rufe ƙofa, rufe. Ki rufe ƙofa. Yawwa. To a. To ikon Allah, to kukan me kuma kike yi? Murna kike za mu tafi ko kuma murna kike za a sha wahala? Inda ke kin fi so dama mu sha wuya. Yanzu kuma muka fara. Da ni da ke duk sai mu ta tafiya mana. Za ka iya ba ta kika kishi? Kin kishi zai su sai mu zauna musu a gida? Ki dawo ki rufe ku so mu tafi. Kin kayan nan wayar ko? Yawwa. Hajiyan Umar ce. Ba haka kike so ba?
Ke ce matar so a bar san kowa, mai halin kirki a bar aikewa.
Ka ce babu wata matsala, amma da akwai matsala bai wuce wanda baya sona ba. Amma yanzu kuma sai na gani a maimakon mace namiji ne yake ƙoƙarin ya zame mana matsala.
Namiji kuma? Kamar ya namiji?
Ƙwarai kuwa namiji shi yake ƙoƙarin hana ni cimma muradina.
Namiji kuma? Kai! Ina zuwa. Fala ba ta sabka fama laka ba ta salsala ka kayan haba. Wane ne wannan namijin wanda ban gan shi ba? Wane ne wannan ya shige min duhu? Waye shi?
Mahaifinsa.
Mahaifinsa kuma?
Ƙwarai kuwa mahaifinsa. Shi ne wanda baya buƙatar alaƙar mu da shi, kuma ya ɗau alwashin sai ya raba ni da shi ko ta halin kaka.
To wai ya raba ki da shi akan me?
Saboda baya so na, kuma baya son wata alaƙar da za ta haɗa zuri'arsa da ni.
Akan wani dalili kenan?
Saboda ya taɓa neman wata ƙawata. Na san shi farin sani kuma shi ma ya sani.
Kina ganin wannan shin dalilin da sa baya so ki auri ɗansa?
Ya nuna min haka tun ranar da ya fara gani na a cikin gidan shi. Boka, ina son faɗa maka wata magana.
Ina jin ki.
Ina so duk wanda zai zama matsala a tsakanin aurena da Umar, to a kau da shi. Ko da mahaifinsa zai kasance matsala a tsakaninmu, to shi ma a kashe shi.
Gida lafiya ƙalau, ga mu dai muna ta shiri za mu bar gidan, wallahi mun shirya. Eh wallahi, wallahi kuwa. Ki gani. Yawwa, yi haƙuri da Allah. Yawwa. To, dole mu bar gida mana. Mutumin da ya nuna baya ƙaunarka, baya ƙaunar naka, ma zauna a gida? Ai kin ga ba zai yiwu ba. Ko ba haka ba? A'a, shi nake gaya miki. Yarinyar nan ta nuna ba ta ƙaunar yaron nan. Yaron nan Umar, ni ban ga abin ƙi a jikinsa ba. Yaron Umar mai tarbiyya, mai kyakkyawan hali, Wanda ike kula da jama'a, gashi nagartacce, kowa son kowa ƙin wanda ya rasa, yana taimakawa. Ba abin da Umar bai yi ba, bai mana ba. To kuma shikenan yarinya ta bushe idonta ta ce ita a duniya ba wanda ta tsana ma kuma sai shi. Mutum da ya ce baya son naka, Hajiya, ai ke ma kanki abin ki tunani ne ki gani, ko ba haka ba ne? Ki duba fa ki ga Hawwa'u, ko da ta zo ba ni da lafiyar nan ta fa warke sarai, ta dawo muku wurin aikin nan bata dawo ba. Ta ki, ba yadda ban yi fa da ita ba ta dawo ta ki. Eh, in Hajiya, ba mu tafi dan Allah. Ki haƙuri ki ba mu mu tafi. Ba mu mu tafi. To.
Falabasta sun kaka famalaka ba ta salsala kam falabasta sun kaka fa ka nan ma sarka kamin kaka min ha na kwata gani ita ce. To wannan ita ce, na faɗa na ƙara faɗa na maimaita na maimaita, wannan ita ce ba namiji ba. Ruwa zai min ƙarya ne? Ruwa ba za su min ƙarya ba. Mace ce, dan me za ta min namiji? Ga ta nan.
Boka, wai wace ce wannan, menene sunanta?
Ta kusa da shi ce, na gaya miki, ta kusa da shi ce, na faɗa na maimaita na maimaita, ta kusa da shi ce na gaya miki.
Boka, ni fa har yanzu na kasa gane ta kusa da shin nan da kake magana fa.
Aiki na gabanki. Aiki na gabanki, kin ɗauko aiki. Ki shiga gidan ki je ki danna ki gani, na gaya miki wace ta tafi alaƙa da shi bayan mahaifiyarsa.
A sani na bai da wata ta kusa da shi bayan mahaifiyarsa, sai Aisha ƙanwarsa.
Ta bari ki zan gaya miki, ko ma wace ce dai, ko ki gano ta ko kar ki gano ta, ita ce za ta raba ki da shi ba mahaifinsa ba.
Ko dai Aisha ce. Tabbas Aisha ce.
Sai kina da tunani?
Ashe ke ce?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke ji mana da Allah. Ina jinki, me kike so ki ce? Babu. Babu abin da nake buƙata. Baki da abin da zaki bani wanda zai hana ni sakin faifan bidiyon ki.
Na shiga uku.
Kuma zan yi hakan ne don na nuna mahaifinki cewar bai isa ba, kuma babu abin da ya isa yi akan haka. Ya kamata ki gane cewar adadin kuɗaɗen da nake buƙata kullum karuwa suke, linkuwa suke. Imma mahaifinki ya biya ni kuɗi da kuɗin da ke cikin Lalitas account ɗin shi, imma kuma ya biya da mutuncin shi. Ya.
Karbi amana Matar so ba na so a sanya ta kuka, so ki guri na zamo yaya a gare ki, kin ji matar so, ga ki da kyawun hankali.
Tabbas akwai abin da yake tafiya ba daidai ba.
Walwali matar so mai idan Kin mini
Me kenan? Ni ma ban sani ba. A tunanina mahaifinka da yayanta ai aminan juna ne ko?
Ƙwarai kuwa, wannan ma shine dalilin da yasa Ummi ta zauna a gidanmu kwanakin baya.
Idan har da gaske mahaifinka da yayanta aminan juna ne, me zai sa ya amincewa tsakaninka da aurenka da ita?
Ni kaina abin da ya bani mamaki kenan, kuma na girgiza da jin kalamansa wallahi.
Tabbas akwai wani abu a ƙasa.
Kamar me kenan?
Matar so, matar so, matar so, matar so.
Wai me yasa rayuwata ta zo min da haka? Me yasa sai da na gama sakankan cewa ka dawo gare ni? Ashe za ka ƙara nisa da ni ban sani ba. Ashe zan ƙara rasa ka a karo na biyu, me yasa?
Ke ce matar so a bar san kowa, mai halin kirki a bar aikewa.
Ummi, soyayya fa ba hauka ba ce. Bai kamata ki zauna ki ta kuka mara dalili ba.
Haba Anti Rukayya, yanzu kukan nawa ne zaki kira kuka mara dalili?
Mara dalili ne mana, idan akwai dalili ai ba za ki zauna ki ta kuka haka kwaram ba. A matsayin ki na wacce ta san Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kin san cewar yadda da ƙaddara imani ne.
Haka ne. Na gode. Na gode, Anti Rukayya.
Ake yin aure.
Me kake tunanin ya faru?
Matar so ake.
Ba ni da amsar wannan tambayar taka.
Yaya, akwai matsala. Faruk ne ya kira ni kuma ya min barazana cewa zan gani.
What? Me yake faruwa?
Hello?
Laila ce.
Wai ya aka kike iya samun lambobin wayoyina ne?
Ko kai na sa a ɗauko mun ba zai mun wuya ba, balle wani namban wayarka.
To, me yake so ki faɗa min? Ina jin ki.
Kana so ka zama katanga da cikar muradina.
Menene muradin naki?
Auren Umar ɗanka. Ina so ka sani idan ka ga ban auren Umar ba, to mutuwa ne.
To ai ba komai, idan har ke kaɗai zaki mutu, ai ko ni zan so hakan. Ko ba komai ai an rage mugun iri.
Ba zan taɓa mutuwa ni kaɗai ba, kuma ko da zan mutu, sai dai mu yi mutuwar kasko da ni da kai.
To me zaki iya yi? Ko kina tunanin akwai wata barazanar ki ta banza da za ta iya yin tasiri a kaina?
Ina so ka buɗe kunnuwanka da kyau ka saurare ni. Wallahi, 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 baka isa ka hana ni auren Umar ɗanka ba. Saboda haka, idan ka shirya tonuwar asirinka, to ka gabza da ni.
Hello? Hello?
Faruk ne.
Faruk kuma? Wani Faruk?
Faruk saurayin Aisha wanda ya mata barazana a kwanakin baya.
Ya fito ne?
Kwarai ko ya fito, dan har sun haɗu ma.
Wata sabuwa.
Kashe ta, a kashe ta boka, amma sai jan maganar nan kake, wai me yake faruwa ne?
Kin ga Laila, ba fa jan magana nake ko jan kafa ba, ina sane.
To idan ba jan magana kake ba, me yasa ba za ka kashe ta ka raba ta da duniyan nan ba?
Ba za ki gane bane Laila, kashe wannan yarinyar ba zai taɓa zama mafita gare ki ba.
Me?
Kwarai kuwa.
Dan me yasa za ka yi haka? Dan me yasa za ka yi ƙoƙarin azabtar da zuciyarka bayan na sani cewa kana son ta? Na yi haka ne domin ta ji raɗaɗin da na ji, ita ma a lokacin da ta azabtar da ni, ta ji irin zafin da na ji. Hakan da kai ba daidai ba ne, domin tafkar azabtar da zuciyarka ne kai ma. Ok, ita ba zaɓi kenan. Ta cutar da zuciyata, ta sa na ji abin da ban taɓa ji ba dangane da su. Ko me ne mata ba laifi ba ne ba, gara ita ma ta ji abin da na ji. Ba wai ina ƙoƙarin nuna cewa abin da kai ba daidai ba ne ba. Amma shawarar da zan baka, kada ka tsaurara wajen ganin karama kwatankwacin abin da ta yi maka, domin za ka iya rasa ta.
Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya zuciya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yallaɓai, ina so mu yi wata magana da kai.
Yau kuma ni ne yallaɓan?
Ai dama can matsayinka ne.
To tun da kin ɗora mun na karɓa.
Yauwa yallaɓai, dama don Allah akwai maganar da nake so mu yi da kai idan har babu damuwa.
To wace irin magana ce wannan?
A gaskiya Ummi ta shiga cikin damuwar da tun da na zo gidan nan ban taɓa ganin ta a ciki ba. Tun ɗazu fa ta kulle kanta a ɗaki, banda kuka babu abin da take yi. Wai don Allah yayan Ummi, menene dalilin da yasa baka so ka ba wa Ummi wannan yaron da take so? Bisa ga dukkan alamu ta yi nisa a soyayyar da take mai. Ni wallahi tunanin ma da nake wani hali za ta shiga idan har ka datsa wannan soyayyar tasu.
Ko ma wace irin hali za ta shiga, sai dai ta shiga. Amma ba zan taɓa bari ta ci gaba da soyayya da yaron nan ba, ballantana har a ɗauko wani maganan aure. No, no, no.
To akan me? Menene laifinsa? Ni a ganina ai ba shi da wani aibu.
Eh, ai dama ke ba za ki ga aibinsa ba, saboda baki san abin da na sani ba. Kin ga wannan maganan yaron nan a dakatar da ita daga nan, ba na so. Kar ki ƙara zuwa min da maganan shi. Tashi ki tafi.
Na baka haƙuri.
Ba wanda zai yi wannan abin sai Aisha. Ita ce suka je suka haɗu da yarinyar.
Daddy.
Ke, na ki fita da daddare?
Daddy, ba inda nake.
Tambayar ki nake nace da ke. Ina kike fita da daddare?
Daddy, ba na zuwa ko ina.
Da suwa kike zuwa kike haɗuwa da daddare?
Babu Daddy.
Me yasa kike barin gidan nan da daddare kike tafiya kike yawon balbal gantali? Kar ki ga na shagwaɓa ki. Ina yi miki duk abin da ya dace uba ya wa ƴarsa.
Ki ɗauka wai tsoro ne ko ina so wai rayuwar ki ta da ta lalace. Kar ki ga ina bin ki a hankali ki ɗauka cewa tsoron ki nake ji ko kuma akwai wani abu da nake nema ki min a rayuwa. Kar ki ga cewar na saka miki ragama komai kina yin abin da kika dama a gidan nan, ki ɗauka cewa kin fi ƙarfi na ne. Aisha ba ki isa ba.
Daddy, Daddy, baka saba yin min irin haka ba, Daddy.
Yau an miki haka. Ina kike zuwa?
Za ki gaya min inda ke zuwa kike fita da dare kike dawowa gidan nan a makare ko ba za ki iya gaya min ba?
Ina kike zuwa ana tambayar ki?
Daddy, ba inda nake zuwa.
Ba inda kike zuwa, ni za ki ƙarya? Ina mukullin mota da na baki? Ina mukullin mota da na baki na ce?
Ina ɗaki.
Ki je ki kawo min. Daga yau ba ki babu hawan mota. Kin daina hawan mota gaba ɗaya, ba ki ba fita daga gidan nan.
Me kika yi masa? Me ya faru?
Sai kin ji abin da ta yi min? Doka ce na saka, ki kawo min mukullin mota yanzu.
Shi yasa nake so in na ji laifin da ta maka sai in san me ake.
Gantali take yi kuma na hana, ba fita yanzu. Ba fita, ta daina fita daga cikin gidan nan. Ballan tana mata ce ruwai za ta je ta hau mota har ta tafi gantali. Ko ke da ke ne za ta fita, ta daina fita.
A'a, an yi dama ba ta bina ko ina. Ni ba na fita unguwa da ita. Dama kyan ya mace ai ta zauna a gidan mahaifinta ko?
Ga mu ruwan sanyi.
Me ya kai ki wajena?
Umar, ina son ka. Bani da burin da ya wuce na ga na mallake ka. Ina son ka har cikin ƙarƙashin zuciyata.
Au Allah.
Dan Allah Umar, ka amshi soyayyata ko zuciyata ta samu sukuni.
Dakata da Allah. Wannan shine dalilin da ya kai ki nan wajena.
Ba haka ba ne. Dan Allah ka saurare ni.
Ki bar ki ji na gaya miki. Ko matan duniya za su kare ga baki ɗaya. Wallahi tallahi ni babu abin da zan yi da ki. Me zaki mun? Matsar Allah na wuce.
Ki taɓe ba, don haka mugu akan ki ba zai yo nasara ba. Matar so ba ta yi kama da tozarci ba. Ka bata kula ba wai ka rusa tarbiyyarta ba. Matar so kun ga abar son kowa.